Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Raliya Zubairu ce ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ɗaruruwan shugabannin duniya da dabban mabiya wato ɗarikar Katolika ne za su halarci jana'izar Papa Roma Francis a ranar Asabar mai zuwa. Hukumomin tsaro na ƙasar Burkina Faso sun ce sun daƙile wani babban shiri na hamɓarar da gwamnatin Captain Ibrahim Traore. A Najeriya, fadar shugaban ƙasa ta zargi wasu gwamnonin jihohin ƙasar da rashin yin wani abun a zo a gani game da abubuwan da suka shafi al'amuran tsaro a jihohinsu. Har ila yau a Najeriya, hukumar kashe gobara a jihar Kano ta nuna damuwa akan yadda ake samun karuwa a tashin gobara a sassan Kanan a lokacin zafi.
Daga 1 ga watan Janairu zuwa watan April mun samu kiraye-kirayen gobara guda 252. In aka duba za a ga yawan kiran gobarar ya ƙaru fiye da yadda aka saba a baya.
Akwai kuma rahoton ka wato rahoto kan gargaɗin da hukumar yaƙi da gurgusowar hamada a yankin Sahel ta yi kan sake ɓullar fari a yankin Sahel. Amma yanzu ga Aisha Sharif Baffa da labaran duniya.
Ɗaruruwan shugabannin duniya da dubban mabiya ɗariƙar Katolika ne za su halarci jana'izar Fafaroma Francis a ranar Asabar mai zuwa. Shugaban ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula da Silva na daga cikin waɗanda za su halarci jana'izar. Ya kuma bayyana mutuwar Papa Roma a matsayin babban rashi.
Hoje foi um dia de muita tristeza para todos aqueles que
Ya ce yau rana ce ta baƙin ciki. Francis mutumin kirki ne da ke girmama kowane addini. A yau mun tashi da alhini. Muna kuma ji kamar mun zama marayu saboda wannan babban rashi da muka yi. Za a gudanar da taron addu'a a dandalin da ke gaban cocin St. Peters a Rome. A ranar Laraba ne kuma za a ɗauki gawar Papa Roman zuwa babban cocin na St. Peters, inda za a ajiye ta har sai ranar da za a binne shi. Fadar Vatican ta saki wasu hotunan gawar Papa Roman da aka ajiye a cikin wani akwati a buɗe, sanye da doguwar riga ja da hula da kuma carbi a hannunsa. Papa Roma Francis ya mutu ne a jiya Litinin yana da shekaru 88 a duniya sakamakon bugun zuciya. Fadar Vatican ta ce ɗaya daga cikin abubuwan da Papa Roman ya yi a ƙarshen rayuwarsa shine gode wa malamin jinyar da ke kula da shi saboda ƙarfafa masa gwiwa wajen fita dandalin St. Peters domin sanya wa masu ziyara albarka. Malamin jinyar mai suna Massimiliano Strappetti ya bawa Papa Roman ƙwarin gwiwa akan cewa zai iya zuwa dandalin. A cikin kalamansa na ƙarshe da ya yi wa malamin jinyar, Papa Roman ya ce masa, "Na gode da ka sake kai ni dandalin." Fadar ta Vatican ta ce malamin jinyar tasa ya kasance tare da shi har lokacin mutuwarsa a washe gari. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanar da dakatar da ayyukan jin kan da yake ga kusan mutum miliyan 3.600 a Habasha a watan Mayu mai zuwa. Hukumar samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ayyukanta a Habasha na fuskantar tangarɗa saboda rashin isassun kuɗaɗen tafiyar da ayyukan. Hukumar ta ce a yanzu ba ta samun kuɗaɗen da ya kamata wajen gudanar da ayyukanta. Rikicin da ƙasar ke fama da shi a wasu sassan ƙasar ya taimaka wajen raba mutum kusan miliyan 3 da muhallansu. Daraktan shirin a Habasha Zlatan Milisic ya ce ayyukansu a ƙasar na fuskantar tangarɗa saboda rashin kuɗaɗe.
We are now operating with just about 50% of last year's
Ya ce yanzu muna aiki da rabin kuɗin da muka yi aiki da su ne a bara. Hakan na nufin mutum miliyan 3.600 da ke neman tallafi ba za su iya samun taimako daga tallafin shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya a makonni masu zuwa ba, har sai idan an samu wani tallafi na gaggawa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Aƙalla mutum biyar ne suka rasa ransu yayin da wasu da dama kuma suka jikkata bayan wani ɗan bindiga ya buɗe wuta akan masu hawa dutse a wani wajen gyaran jiki a yankin Kashmir na ɓangaren Indiya. Shaidu sun bayyana wasu daga cikin waɗanda aka harban da cewa an kai su asibiti akan dawakai kasancewar mota ba ta iya shiga wajen. Tunda aka kewaye wajen da aka kai harin, inda jami'an tsaro kuma ke neman ɗan bindigar. Ministan yankin Kashmir ya ce harin ya munana sosai, kasancewar shi ne mafi girma akan har-haren da ake kai fararen hula a baya-bayan nan.
Kashmir has been experiencing an increase in tourism recently.
Wakilar BBC ta ce yanzu ana samun masu yawon buɗe idanu na zuwa Kashmir bayan raguwar kai hare-hare a yankin.
'Yan sandan Isra'ila na bincike a gidan wani da ake zargi da ɗana bam a arewacin Netanya, inda suka ci karo da wani abin mamaki. 'Yan sandan dai sun ci karo da ƙadangarun Masar da hawainiya da kuma sauran namun daji. Kazalika sun kuma gano bindiga da magunguna, amma kuma ba su ci karo da bam ɗin da suke nema ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa da BBC.
To madalla, a gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. To madalla, a yanzu haka an ajiye gawar marigayi Papa Roma Francis a cikin akwatin gawa da aka bari a buɗe a wani ɗakin ibada da ke gidansa a fadar Vatican, inda dogarawan Papa Roman da manyan limaman cocin Katolikan sun tsaya kusa da akwatin suna masa addu'o'i. A gobe Laraba da safe ne za a ɗauki akwatin gawar a wani jerin gwano domin zuwa babbar cocin St. Peters, inda za a shafe tsawon kwanaki 3 ana barin mutane su shiga ciki domin su yi masa bankwana. Ga rahoton Aliyu Abdullahi Tanko.
An rufe ƙofar gidan Paparoma da wani jan kyalle, abin da ke nuna cewa babu kowa a kan karagar, har sai shugabannin cocin sun zaɓi sabon Paparoma. Amma sai a ranar Asabar za a yi jana'izarsa, inda ake sa ran shugabanni daga ƙasashen duniya daban-daban za su halarta. Shi dai marigayi Paparoma Francis ya ba da wasiyar cewar kada ya irin gagarumin biki na ƙasaita a wajen jana'izarsa, abin da ke ƙara nuna irin yanayinsa na tawalu'u. Har ma kuma ya sa wani hadiminsa ya biya kuɗin da za a kashe wajen birne shi. Shugaba Trump da matarsa za su halarci bikin jana'izar, inda ya bayyana Papa Roma Francis a matsayin mutumin kirki. Shugaban Brazil Luiz Inacio Lula da Silva shi ma zai halarci bikin jana'izar, inda ya ce duniya ta yi rashin muryar da ake mutuntawa.
Hoje foi um dia de muita tristeza para todos aqueles que, acima das
Yau rana ce ta baƙin ciki ga duk waɗanda ke son al'umma, ba wai addini ba kaɗai. Francis Paparoma ne mai son jama'a, shi yasa muke jin kanmu tamkar marayu.
Um afeto que era livre de preconceitos e julgamentos.
Shugaban na Brazil ya ƙara da cewa marigayin na son zaman lafiya.
Francisco foi o Papa da paz, do diálogo, da união.
Paparoma Francis mutum ne mai son tattaunawa da kuma haɗin kai da zaman lafiya, sannan da ƙaunar juna ta kowace fuska. Ya yi gargaɗi akan matsalar sauyin yanayi da kuma barazanar da ake fuskanta a doron ƙasa.
Ba kamar sauran magabatansa ba, ba za a birne Paparoma Francis a St. Peters da ke fadar Vatican ba, sai dai a wata majami'a da ke tsakiyar birnin Roma.
A gaida Aliyu Abdullahi Tanko da wannan rahoton. To tuni dai aka fara hasashe akan wanda zai gaji marigayi Papa Roma Francis da kuma ko zai koyi da wasu ɗabi'unsa wanda a wasu lokutan masu sassauci ne. Nahiyar Afirka dai ita ce take da kashi 1 bisa 5 na mabiya ɗarikar Katolika, kuma yawan mabiya Katolikan da ke Afirka na ƙaruwa cikin sauri, kuma wannan ne ya sa ta ƙara tasiri a duk tattaunawar da ta shafi makomar cocin. Mutane da dama na ganin wato daga nahiyar Afirka ne za a zaɓi sabon wato Papa Roman. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
A Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo an kiyasta akwai mabiya cocin Katolika miliyan 50. Cardinal Fridolin Ambongo ya ayyana zaman makoki na kwana 9 domin jimamin rashin Papa Roma a ƙasar. Cardinal Ambongo na daga cikin manyan limamai na gaba-gaba a Afirka da ke neman wannan kujera, kuma yana hanyar sa ta tafiya birnin Rome a yau. Babban limamin mai shekara 65 a duniya daga Kinshasa ya samu kujerar ɗan majalisar Papa Roma a shekara ta 2019. Sannan ya kasance babban mai adawa da masu ra'ayin mu'amala ko auren jinsi ɗaya. Sauran masu takara daga Afirka sun hada da Cardinal Peter Turkson daga Ghana, wanda ya fice shi kuma wajen fafutukar raya muhalli da yaƙi da talauci. Sai kuma Cardinal Robert Sarah na Gini. Dukkaninsu ana musu kallon masu bin al'adu sau da ƙafa. Mutanen sun rubuta wani littafi tare da ke kare aƙidar coci na rayuwa ba tare da yin aure ba. Alƙalma na baya-bayan daga fadar Vatican ya nuna cewa kashi 20 na mabiya Katolika na zaune ne a Afirka. Duk da cewa nahiyar Afirka yanki ne da ake samun ƙaruwar mabiya aƙidar Katolika cikin sauri, masu sharhi na ganin cewa zai matuƙar wahala a samu mutumin da zai maye gurbin kujerar Papa Roma daga yankin.
Rahoton Umaima Sani Abdulmumin kenan. To idan muka je Najeriya, fadar shugaban ƙasar ce ta zargi wasu jihohin ƙasar da rashin yin wani abin a zo a gani game da abubuwan da suka shafi al'amuran tsaro a jihohinsu. Ta ce duk da makudan kuɗin da ake keɓewa waɗannan jihohi kan al'amuran tsaro, babu wani ci gaba game da abin da suke yi kan tsaro a yankunansu. Ga rahoton Abdu Halilu.
Mr. Daniel Bwala, mai bada shawara ta musamman A ɓangaren sadarwa kan manufofin shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, shi ne sanar da haka a cikin wata hira a gidan wani talabijin na ƙasar, inda yake cewa.
When you look at security votes that go to governors and you look at the lack or supply or the lack thereof or equipment in the state to deal with
Idan ka duba kuɗaɗen da ake keɓe wa gwamnoni game da tsaro, kuma ka duba rashin kayan aiki a cikin jihohi wajen samar da wannan tsaron, kamar na'urorin gudanar da bincike irin na zamani da motocin hawa na jami'an tsaro da kuma al'amuran ƙarfafawa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa a cikin jihohi, to za ka fahimci yadda suka ɗauki lamarin tsaro a cikin jihohin nasu, inda har gwamna zai samu biliyan 2 zuwa biliyan 3 a matsayin kuɗin tsaro. Me zai hana ya ɗauki biliyan 1 ya sayi kayan aiki kamar su jirage marasa matuƙa da motoci da dukkan wasu na'urori da ake buƙata ta ɓangaren tsaro? Sai dai abin da muke gani a wasu jihohi, sai gwamna ya ɗauki miliyan 20 ya baiwa jami'an fararen kaya miliyan 20, ya ba da miliyan 20 ga jami'an 'yan sanda da jami'an soji. Da haka ina za mu ga wani haske ta ɓangaren tsaro?
To sai dai kuma Mr. Daniel Bwala ya ba da shawara kan yadda ya kamata gwamnonin su yi domin inganta tsaro a jihohin nasu a faɗin ƙasa baki ɗaya.
But within the framework of what we have now, if the governors can deploy this security vote in its proper context, take for example, you go to every local government and create local government.
A cikin wannan yanayi da muke ciki yanzu, idan gwamnoni za su yi amfani da kuɗin tsaro kamar yadda ya kamata, mu ɗauki 'yan banga a dukkan kowace ƙaramar hukuma, kamar yadda ake a lokacin zaɓe a kowace rumfa, a ɗauki 'yan banga domin su tsare wurarensu. Idan aka kafa wannan tsari, akwai mutanen da a shirye suke domin su bayar da tsaro a wurarensu kamar yadda ya kamata, su bayar da tasu gudunmuwa domin su tabbatar da cewa sun kawar da wannan rashin tsaro da ake fuskanta. Amma gwamnoni na ba da hujja game da cewa ba su ne shugabanni na koli game da abin da ya shafi tsaro ba. Dukkan gwamnoni na da 'yancin bayar da umarni ga jami'an tsaro a jihohinsu domin ɗaukar mataki wajen dakatar da wannan matsala ta rashin tsaro.
Tun dai ranar 2 ga wannan wata na Afrilu ne, bayan shugaban ƙasar ya yi balaguro, lamarin tsaro ya ƙara yin ƙamari a ƙasar, inda aka kashe sama da mazauna karkara 120, aka ƙona gidaje da dama, wasu mutane sama da 3,000 suka bar matsugunansu sanadiyar hare-haren masu ɗauke da bindiga a jihar Plateau, inda a jihar Benue akalla mutane 56 suka mutu bayan wasu hare-hare. Shugaba Bola Ahmed Tinubu, bayan ya dawo gida Najeriya a jiya daga ziyarar da ya kai a ƙasashen Faransa da Ingila, zai gudanar da taro kan maganar tsaro tare da manyan jami'an tsaro na ƙasar a ranar Alhamis mai zuwa. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro, amma a ƙasar Burkina Faso, inda gwamnatin ƙasar ta ce hukumominta masu tattara bayanan sirri sun daƙile wani babban shiri na hamɓarar da gwamnatin Captain Ibrahim Traore. A cikin ikirarinta na baya-bayan nan na yunkurin kifar da gwamnatin sojojin da ta ƙwace mulki a shekarar 2022, ta zargin cewa an shirya juyin mulkin ne daga makwabciyar ƙasar, wato Cote d'Ivoire. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Tun a ranar Juma'a ta makon jiya ne dai aka fara samun rahotannin yunƙurin yin juyin mulki a ƙasar da ke yankin Sahel, amma kuma sai a jiya ne hukumomin ƙasar suka tabbatar da shi. A cikin wata sanarwa da ministan tsaron ƙasar ta Burkina Faso Muhammadu Suna ya fitar, wadda aka karanta a gidan talabijin na ƙasar, gwamnatin sojin ta ce an kama jami'an soji da dama tare da cire biyu daga cikinsu daga mukamansu na kwamandoji, bayan cafke wasu bayanai da aka yi musaya tsakaninsu da masu kitsa juyin mulkin. Minista Sana ya ce yadda aka tsara juyin mulkin shine wasu sojoji da ke aiki da waɗanda ya kira 'yan ta'adda za su kai hari kan fadar shugaban ƙasar da ke birnin Wagadugu ranar 16 ga wannan watan na Afrilu, ranar da aka kai wasu hare-hare a wasu wurare a ƙasar don ɗauke hankalin sojojin. Ya ce manufar wannan ita ce haddasa rudani wanda zai sa a mayar da ƙasar ƙarƙashin kulawar wata hukumar ƙasa da ƙasa wadda bai faɗi sunanta ba. Ministan tsaron na Burkina Faso ya ce waɗanda suka kitsa wannan da ke zaune a birnin Abidjan sun yi yunƙurin amfani da shugabannin addini da na gargajiya na ƙasar domin tunzura sojojin ƙasar su goyi bayan yunƙurin na juyin mulki. Ta sha zargin makwabciyar tata da marawa 'yan ƙasar da ke gudun hijira a can baya don su kifar da ita. Wannan ikirarin na baya-bayan nan dai na zuwa ne watanni 6 bayan da gwamnatin sojin ƙasar ta ce ta bankaɗo wani yunƙuri na mata juyin mulki a watan Nuwamba na 2024. A baya dai ta zargi wanda Ibrahim Traore ya gada, wato Paul Henri Damiba, da wasu fitattun lauyoyi da 'yan jarida da kuma 'yan adawa masu fafutuka.
Da aiwatar da abin da ta kira shirin hargitsa ƙasar da goyon bayan ƙasashen Yamma.
Rahoton Haruna Shehu Tangaza kenan. Da haka kuma agogo ke cewa yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Niger, wato ƙarfe 2 da kwata agogon GMT da Ghana. Raliya Zubair ce take gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya karanta labaran da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin za mu je Jamhuriyar Kamaru domin jin matakin da mahukunta suka ɗauka domin tsabtace babban birnin ƙasar, wato Yawunde. Amma yanzu bari mu je makwabciya Nijar, inda hukumar yaƙi da gurgusowar hamada a yankin Sahel, wato SILS, ta yi gargaɗi kan sake ɓullar fari a yankin Sahel wanda kan iya yin illa ga kakar noma mai zuwa. Ta ce ƙwararru sun yi gargaɗi kan sake ɓullar farar dango a farkon damina mai zuwa a ƙasashen Sahel da suka haɗa da Jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Chadi. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Hukumar Silsi da ke yaƙi da gurgusowar hamada a yankin Sahel ta yi gargaɗin ne game da ɓullar farar ɗango a ƙasashen Sahel da kuma ke zama babbar barazana ga damuna bana da ke shirin kamawa. Hukumar ta ce farar ta samu yanayi mai kyau da ya bata damar hayayyafa a can sansaninta na yankin Sahara kusa da Algeria, inda daga nan ne take tasowa zuwa yankin Sahel. Hukumar ta SILS ta yi gargaɗin gaggauta ɗaukar matakin rigakafin daƙile farar tun yanzu kafin lokacin balaguranta zuwa yankin na Sahel, musamman a yankunan arewacin Nijar da Mali da kuma Chadi nan zuwa lokacin damina. Hukumar ta ce idan ba a gaggauta ɗaukar matakin daƙile farar ɗangon ba, to za ta kasance babbar barazana ga albarkatun noma a daminar da ke shirin kamawa. Yayin da ake fuskantar wannan barazana, SILS ta yi iƙirarin cewa ya zama wajibi a ba da goyon baya ga waɗannan ƙasashe da ke sahun gaba na yankin Sahel wajen aiwatar da shirye-shiryensu na gaggawa domin daƙile duk wata barazana ga wannan gagarumar matsala ta fara da ka iya yin illa ga harkar noma mai zuwa a yankin na Sahel. Sanarwar ta Silsa ta kuma ci gaba tana cewa idan aka yi la'akari da yanayi mai kyau da ke ci gaba da wanzuwa a wasu wurare na yankin Sahel da kuma wurare irin su kwarin Anu Makaran, kasancewar farin na iya ci gaba da wanzuwa. Ta haka ne kuma, in ji sanarwar, za a samun yaduwar farar dango a arewa maso yammacin Afirka, kuma yiwuwar fari a farkon lokacin hunturu na shekarar 2025 na iya janyo karuwar yawan fara, wanda zai iya zama babban haɗari da zarar ruwan sama na farko ya sauka a yankin na Sahel. Kazalika matsalar za ta bazu har zuwa arewa maso yammacin Afirka, musamman tsakiyar Algeria da yammacin Libya, amma kuma a Morocco da kudancin Tunisia. Rukunan manya da ƙananan fara za su hayayyafa, lamarin da zai haifar da ƙaruwa, yaɗuwa da kuma bazuwar waɗannan ƙwari. Saboda haka hukumar ta bayyana buƙatar gaugawa don ci gaba da ƙarfafa ayyukan sa ido da tura ƙungiyoyin sa ido na haɗin gwiwa da masu mayar da martani a faɗin hamadar Sahara ta Ayar da Tenere a Nijar da kuma a wasu ƙasashe da ke sahun gaba na yankin Sahel domin gujewa afkuwar wannan matsala a farkon damina mai zuwa. Kuma sanarwar ta ce dole ne a aiwatar da waɗannan ayyuka a wasu ƙasashe a na yankin Sahel ken matuƙar dai yanayin da ake ciki na tsaro ya ba da dama.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan. To a Jamhuriyar Kamaru, ofishin babban magajin garin Yawunde ne ya sake sa hannu akan wani kwantaragi da kamfanin tsaftace muhalli domin tsaftace birnin. Wannan dai na zuwa ne bayan tsawon watannin da aka shafe ana fama da tsaunukan shara da wasu tarkace marasa amfani a wasu titunan birnin. Ga rahoton Muhammad Babalala daga Yawundan.
Yawunde, birnin da aka yi wa take da mai tsaunuka bakwai, ya yi fama a makonnin baya da tsaunukan shara fiye da bakwai a dukkanin ƙananan hukumomin shi bakwai, lamarin da ya kai ga jama'a faɗawa cikin wani hali na rashin kwanciyar hankali sakamakon makwabtakar dole da ta same su suna yi ko kuma ƙetarar tarkacen sharar da za su yi kafin cimma masaukinsu. Ga wari iri-irin da mutane suke shaƙa kamar su ɗoyi, bashi, ƙarni da sauransu. Sai dai kuma da kaɗan-kaɗan abin na canzawa a yanzu bayan hankaltuwar da hukumomi suka yi.
Les semaines avant, vraiment, la ville de Yaoundé, il y avait des
Ya ce gaskiya a makonnin baya birnin Yawunde na cike da tarkacen shara, amma kuma a cikin makon nan ya ga abubuwa na kyautatuwa. Al'ummomin birnin Yawunde masu makwabtaka da waɗannan tarkacen marasa farin jini murna suke yi da ake raba su da waɗannan makwabtan kaito.
Comme moi, il fait dans les déjeuners là, si les clients viennent là, ils partent seulement, ils disent que non, ça sent, ça dégage une mauvaise odeur.
Ya ce kamar yadda shi sana'ar shi haɗa abincin karin kumallo ne. So tari idan mabukata suka kusanto inda yake, kawai sai su juya su ba da baya.
Sakamakon bashin da ya dabaibaye da'irar da yake, yanzu da aka fara raba shi da waɗannan kayan ƙazantar, daɗi yake ji. To da za a ci gaba haka, ya zanto a kullum ake yi, abin zai fi ƙayatarwa, saboda ko hanyar shigewa mutane ba sa samu. Wannan halin na ƙetarar siraɗin da birnin Yawunde ya faɗa a ciki ya biyo bayan wani jinkirin da aka samu ta ɓangaren mahukunta waɗanda suka yi nawa wurin sabanta kwantarakin da ya haɗa su da farko da kamfanin kula da tsabtace muhalli da kwashe wasu tarkace.